Speed of this Ebola outbreak is
Wakilin BBC ya ce girma da kuma saurin yaduwar wannan cutar ta Ebola na tayarwa ma'aikatan lafiya da hankali, inda aka ɗauki makonni kafin aka gano cewa cutar ta ɓulla, kuma kafin nan ta riga ta yaɗu. Ƙoƙarin da ake na bin diddigin ɓullar cutar na fuskantar cikas sakamakon ƙarancin kayan gwaji. Ya zuwa yanzu dai sama da mutum 130 ne ake tunanin sun mutu sakamakon cutar. To labarin na zuwa muku ne dai daga nan sashen Hausa na BBC. Wani rahoton hukumar kula da makamashi ta duniya ya ce ana hasashen kasuwar motoci masu amfani da lantarki wato za ta yi matuƙar bunƙasa a bana. Ɗaya daga cikin dalilan da ke haifar da farin jinin motocin shine hauhawar farashin man fetur sakamakon yaƙin da Amurka da Isra'ila ke yi da Iran. Kusan ƙasashe 30 ne sun ga bunƙasar kasuwar motocin masu amfani da lantarki a cikin watan Maris ɗin nan, inda cikin motoci wato cinikin motocin ya karu da sama da kashi 75 cikin 100 a yankin Latin Amurka. Rahoton ya kuma ce faduwar farashin motocin ya taimaka wa wannan karuwa da aka samu. Shugaba Donald Trump na Amurka ya ƙara ƙarfin rikon da yake wa jam'iyyar Republican bayan ɗaya daga cikin masu sukarsa ya sha kayi a zaɓen fidda gwani na zaɓen tsakiyar wa'adi da ake wato da aka gudanar a jihar Kentucky. Da majalisar wakilai na jam'iyyar Republican Thomas Massie ya sha kayi a hannun Ed Guilin, wanda Donald Trump ke marawa baya.
Oregon, Idaho, Pennsylvania, Kentucky, Georgia, and Alabama.
Wakilin BBC ya ce Oregon da Idaho da Pennsylvania da Kentucky da kuma Georgia har ma da Alabama duk suna gudanar da zaɓukan fidda gwani na inda jam'iyyun Democrat da na Republican za su fitar da 'yan takararsu. A zaɓen fidda gwani na 'yan majalisar dattawan Kentucky, ana hasashen ɗan majalisa Andy Barr, wanda shine yake samun goyon bayan Donald Trump, zai lashe zaɓen mai gurbin da tsohon shugaban majalisar dattawan Mitch McConnell ya bari. Lokacin labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma sai rahotanni. Shugaban China Xi Jinping ya tarbi Vladimir Putin a babban ɗakin taron jama'a, inda shugabannin biyu ke nuna ƙarfin dangantakarsu kwanaki 6 bayan ziyarar Donald Trump. A jawabinsa, Mr. Putin ya ce kyakkyawar dangantakar da ke tsakanin China da Rasha ta kai matakin da ba a taɓa gani ba a tarihi. Ga rahoton da Raliya Zubairu ta haɗa mana.
Shugaba Xi ya faɗa wa takwaransa na ƙasar Rasha cewa dalilin da ya sa dangantakar da ke tsakanin China da Rasha ta kai wannan mataki shine ƙasashen biyu sun ci gaba da ƙarfafa amincin siyasa da kuma haɗin kai tsakaninsu. Ya ƙara da cewa ƙasashen duniya sun shiga cikin wani yanayi mai sarƙaƙiya da kuma rashin tabbas, inda wasu na son su ɗora manufofinsu a kan wasu ƙasashe. Ya ce a matsayinsu na mambobin kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya na dindindin da kuma manyan ƙasashen duniya masu ƙarfin faɗa a ji, ya kamata China da Rasha su rungumi wani tsari mai dogon zango tare kuma da haɗa ƙarfi da ƙarfe wajen samar da shugabanci na gari mai kwatanta adalci a duniya. Shi ma nasa ɓangaren, shugaba Putin ya ce alakar da ke tsakanin ƙasashen biyu ta kai matakin da ba a taɓa ganin irinta ba a duniya, saboda akwai fahimtar juna da aminci tsakanin su.
Na gaida Raliya Zubairu. To yanzu bari mu nufi Najeriya, inda rikicin da ke addabar jam'iyyar ADC ke ci gaba da kamari bayan da shugabannin jam'iyyar na jihohi da ke takun saƙa da shugabancin Sanata David Mark suka zarge su da ƙoƙarin tilasta musu sauka ba tare da ƙarewar wa'adinsu ba. Sai dai ɓangaren shugabanci na David Mark ya ce ihu suke bayan hari, domin ba su fahimci yadda doka da kuma kundin tsarin mulkin jam'iyyar ke aiki ba. Ga rahoton Ahmad Kabo Idris.
A cewar shugabannin jam'iyyar na jihohi, shugabancin Sanata David Mark ya yi gaban kansa wajen karya doka, musamman yadda ya fara sayar da fam ɗin tsayawa takara ba tare da sa hannunsu ko amincewarsu ba, matakin da suka ce ya saɓa wa kundin tsarin mulkin jam'iyyar da kuma umarnin kotu da ke nan daram. Muhammad Raji Suleiman shine shugaban jam'iyyar ADC a jihar Adamawa, na daga cikin masu irin wannan ra'ayi.
Ba a yin abu ba tare da doka ba. Doka ta ce kar a yi, suna yi. Shine mukan kukanmu, kuma mun muna tsoro ne kar abun da zai je jawo mana gaba ɗaya a zo a rusa a rasa. Duk abun da aka gina shi ba kan ka'ida ba, to abun nan ba zai ɗore ba.
To kamar ku yanzu wani mataki za ku ɗauka?
Eh, matakin da za mu ɗauka, mu kam muna da ƙara a kotu, 'yan uwanmu muna jawo hankalinsu su bar wannan process ɗin don ba inda zai kai su.
Akwai masu zargin cewar ɗaukan nauyin ku ake, shi yasa kuke tada zaune ɗaya a cikin jam'iyyar.
Wa zai ɗauki nauyinmu? Allah ne gaskiya fa ɗaya ce. Mu muna so mu yi abu ne da zai ɗaure. In muka bari aka tafi a haka, aka je aka yi, gobe aka je kotu aka ce gaba ɗaya ma abun ba process ɗin ba daidai ba, aka je aka rusa, wa ya rasa?
Me zai hana ku mai da wuƙa kube a dawo a zauna teburin sulhu ku da su domin a ceto jam'iyyar daga halin da take ciki?
Ai wasu ne a ciki waɗanda ba sa son a yi sulhu. To in ma akwai zargi, ina ganin su ya kamata a zarga akan su suka ɗauki kwangila don suna kwaɓa jam'iyyar ADC nan don kar su samu nasara.
To ko me ɓangaren shugabancin na David Mark zai ce game da wannan batu? Faisal Kabir ɗaya ne daga cikin masu magana da yawun jam'iyyar ADC.
Mu a ranar da muka gudanar da Congress mun ce mun gudanar da shi, amma ba za mu rantsar da shugabanninmu ba sai ranar 19 ga wata. Jam'iyya tana da dama ko da bayan shekara 2 ne rikicin ruwan mutum ta ƙare ta gudanar da zaɓe, amma kuma ba za ta rantsar da abin ba sai lokacin da tenuwar ta ƙare, kuma ba mu rantsar da sabbin shugabanni a cikin wannan satin da yardar Ubangiji.
Me zai hana ku mai da wuƙa kube duka ɓangarorin biyu ku zo a zauna domin ceto jam'iyyar daga matsalolin da take ciki?
Ai babu wanda ake rigima da shi, tenuwar mutum ce ta ƙare aka ce an yi sabbin shugabanni ba a rantsar da su. Da tenuwa ta ƙare ya bari jam'iyya babu shugabanci. Ai babu da wanda ake rigima, kuma babu wanda aka hana a cikin su ya taro. Membobi ne sun NEC, har yanzu ƙofa a buɗe take, za su iya zuwa taro.
Sun yi zargin cewa kamar ɗaukan nauyin ku ake, shi yasa kuka kasa barin jam'iyyar ta zauna lafiya har kuka yi musu kwaci.
To kuma yanzu wannan ai reni ne masu kalli mutanen da suke cikin wannan jam'iyyar su ce bai ɗaukan nauyin su ake. Su ba a kalle su an ce ana ɗaukan nauyin su ba, mu za a kalla a ce ana ɗaukan nauyi.
Rikicin cikin gida a jam'iyyar na ci gaba da ƙara tsami tsakanin ɓangarorin biyu, inda suke ci gaba da zargin juna da yi wa jam'iyyar zagon ƙasa a daidai lokacin da ake ƙara tunkarar babban zaɓen 2027. Ahmad Kabo Idris, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To har yau dai muna kan batun siyasa ne a Najeriya, inda masu sharhi ke ci gaba da bayyana ra'ayoyinsu kan yadda tsoffin gwamnonin jihohi ke tafiya majalisar dattawan ƙasar bayan karewar wa'adin mulki a jihohi. Ya zuwa yanzu dai akalla gwamnonin ƙasar takwas ne suka samu tikitin takarar kujerun majalisar dattawa a zaɓen 2027 da ke tafe. To tun dai bayan komawa ƙasar turbar demokradiyya a shekarar 1999, tsoffin gwamnonin ƙasar fiye da 40 ne suka je majalisar dattawa. A hirarsa da Abdullahi Bello Diginza, Farfesa Abubakar Kari, masanin harkokin siyasa a Najeriya, ya bayyana wasu dalilan da ke sa gwamnonin tafiya majalisar dattawan.
Wato ni ina ga kawai ba sa so ne a ce sun bar fagen siyasa. Duk da yake hakan ba lalle ba ne a ce yana taimakawa dimokuraɗiyya. Wato abin ya zama kaman wata al'ada ce a wannan jamhuriya cewa idan ka gama gwamna kawai ka shiga majalisa. Ba sa so ne a ce dai gaba ɗaya sun rabu da madafun iko ko kuma sun yi ƙasa.
Profesa, shin akwai wata gagarumar rawa da suke takawa ne a ita wannan majalisa idan suka shige ta?
Wannan kuma wani abu ne wanda za a yi ta muhawara a kai, amma dai na tabbata mutane da dama suna ƙorafi, kuma ina ga gaskiya ne cewa babu wani abun da suke tsinanawa a majalisa banda dumama tebur da ma kawo cikas ba. Kuma ma abin da kai ci shine dama daga cikinsu lokacin da suke gwamnoni sun sa an yi dokoki waɗanda za su riƙa biyan su maƙudan kuɗaɗe na fansho da kuma na barin ofis. To suna karɓan irin waɗancan kuɗin kuma suna karɓan kuɗi a majalisa. Ana raɗe raɗin cewa kuɗin da ake ba kowane sanata a kowane zango a cikin zangogi uku na shekara ya fi miliyan 30. To ina ga wani dalilin ma shine saboda a ce da sun ci gaba da zama cikin kuɗi, ko kuma dai a ce ba su rabu da gwamnati ba, ba su rabu da mukami ba, ba su rabu da siyasa ba. Amma maganar taɓuka wani abu, gaskiya babu wani abu da suke taɓukawa. Har yanzu babu wani a cikinsu wani wanda zai zo a ce ya fito da wani ƙuduri ko kuma shi ne ya sa aka wata doka ta zo a gani. Saboda ba lallai ba ne wai idan ka yi gwamna a ce kuma za ka iya taka wata muhimmiyar rawa a majalisa. Mukamin gwamna mukami ne na zartaswa, mukami ne na kai ne mai wuka da nama, kai ne za ka sa a yi, kai ne za ka sa a hana da sauransu. Kana da budget. Shi kuma mukami na ɗan majalisa mukami ne na yin dokoki da kuma wakilci da kuma sa ido akan harkokin gwamnati.
Wasu su ma bayan cin wannan kuma sukan je su nemi minista, daga minista ma a ba su wani mukami na ambasada ko kuma wakili na wata muhimmiyar ƙasa. Wato idan su kawai ba sa so a ce tauraron su ya gushi, ko da ko haka bai taimaki al'umma ba.
Na. Profesa, ka ce dalilin shine ba sa son rasa madafun iko. Shin kana ganin tasirin nasu yana ɗorewa har ta a majalisar, musamman a jihohinsu?
To, abin da yake faruwa shine waɗansu su ma sukan zama matsala a jihohinsu, za su zama ko suna husuma da rikice-rikice da kuma gwamnoninsu. Waɗansu su kuma suna dagewa da ganin cewa irin gidajen da suka kafa a jiha ya ci gaba da zama haka. Wato dai a ce sun ci gaba da yin kane-kane a kan siyasar jihohinsu. Sukan zama kishiya a gwamnoninsu, shikenan sai a fara rigima. Duk da yake a waɗansu lokuta.